Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya.
Bismillah, shigo shigo shigo. Shigo. Yawwa, to wannan ai. Ha. Ya dai, Islam?
Wannan gidan fa.
Me yasa na ce ki ɗauko jaka? Ai na gaya miki nan za mu dawo, ko kin ɗauka da wasa nake yi?
Shi yasa kullum nake gode wa Ubangiji da ya bani kai a matsayin miji. Na san idan har Allah ya azurta ka, mutane da yawa za su samu ni'ima a gare ka.
To Allah ya samu dace. Insha Allah za ki ci gaba da samun abubuwan mamaki. Amma abin da nake so ki fahimta shine, kin san dama wannan watan ƙarshen sa za mu sake biyan kuɗin haya. To kuɗin dama na gama yin adashi. To da na gama haɗa su sai na ga to wannan gidan da aka nuna min kamar zai ɗan fi wancan sabunta, kuma tun da ke yanzu amarya ta ce. Ya kamata a ce kawai na biya nan sai mu tashi daga can. Kin ga shikenan hankalin mu kwance, ba sai na sake wahalar sake fenti ko wasu abubuwa a can ɗin ba. Duk abin da zan yi sai kawai na zo na ce a nan gurin.
Ba zan gushe ba ina ƙara baka haƙuri. Bisa tafiyar da ni na barka, na yi alƙawari ba zan ƙara tafiya in barka ba.
Islam, da Allah ki daina maimaita wannan maganar. Ai ba abin tashin hankali a ciki. Wannan tafiyar da kika yi ba laifi kika yi ba. Dama ba a yin gyara sai da an yi kuskure. Ina sani na baki dama domin na tabbata idan kika je gida za ki ƙara da ilimin da baki san shi ba. Kuma gashi da bakin ki kin gaya min.
To ni abin da yake bani mamaki shine duk irin ƙaunar da kake mini, ya aka ka iya furta kalmar saki a gare ni?
Islam, igiya aurenki ko ɗaya ba ta yi girgidi ba.
Kamar yaya?
Ba sakin ki ne ba. Lokacin da mahaifiyarki ta zo ta same ni a wurin aiki, na ga abin zai zama da tashin hankali. Wato da ta buƙaci hakan, sai na lura da yanayin da take ciki, sai na gane ina da wata dama da zan yi mata dabara. Sai na kama rigata na riƙe daga ƙasa. Ta ce min kace ka sake ta, sai na ce na sake ta. Ƙarshe da wannan ta yi la'akari. Rigata nake nufi na saki, ba ke ba.
To kuma takardar da ta kai min ba?
Ban rubuta takarda na bata ba. Na leƙo na ganta ta samu wani a gurin mai sai da littafi na makarantar mu tana magana da shi. Kuma na ga sun daɗe suna tattaunawa. Ina da kyakkyawan zaton ana aka rubuta mata wannan takardar. Amma ban yi rubuta ba.
Umma dai halinta sai ita.
Mu shiga ciki. Ma tsaya waje, magana ita ciki ce ba ta waje ba.
Halin so ne ya zamto
An gama kuma yayi. Ya sha Allah.
Ya Sha'u, shigo, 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 ba kowa a gidan. Ba kowa ai.
Zuwaira, Zuwaira ta kace ni. Ta kace mi Zuwaira, ta kace mi. Ni da yarinya gudu ka titir akan titi, ina gudu tana gudu, ina binta tana gudu. Sai ka ce akan dawakai haka muka wuce.
Yaya, sai da na gaya maka gaskiya, ka ba abin nan a hankali, ka ba abin nan a hankali. Waɗanda ba su kai ka daraja ba, ba su kai ka mutunci ba, ba su kai ka kuɗi ba, ba su kai ka muhimmanci ba. Yaya, suna sarrafa mace kamar Baraka ko wacce tafi Baraka, amma a ce kai da Baraka kuna tsere.
To ke a matsayin ki na ƴa mace ba fa tun kuɗo mai ita ya kamata ki dinga yi ba. Ke baki san irin huɗubar da zaki mata ba? Baki san irin nasiha da wa'azi da zaki mata ba? Eh, ki seta ta ta setu. Kawai sai dai ki dinga tunkuɗo min ita haka kawai. Ba za ki mata bayani ba me ake buƙata?
Au, wai duk wannan babu abin da ya tabbata?
Babu wani abu da ya gudana.
Bai afku ba?
Babu komai, ba abin da ya gudana.
To ainihin da na ga Baraka ta zo gidan nan abba jajan bakinta a rufe, ba ta in ba ta in. Ca nake ta faru ta kare, ca nake na shiga uku na lalace. Ta faru ta kare, an wa mai dami ɗaya sata. Ashe har yanzu?
Kin ga ni fa kawai abin da nake so da ke, duk yadda zaki ki kulla abin nan ki seta abin nan ki seta, idan ba haka ba ke kanki fa. Ke kanki Zuwaira auren ki yana cikin matsala.
Auren nawa kuma?
Ƙwarai da gaske.
Saboda duk wanda ya ji abin da ya faru kuma aka ce ke ce kika kulla shi, to billahi lazi ba yadda za a yi asirin ki bai tonu ba. Kin gani fa so nake asiri ya rufu. Asiri na ya rufu, kar asiri na ya toni daidai da sakan ɗaya. Kin ga Zuwaira, akan fa wannan matsala ita kanta Amira ba ta gida.
Ka ce magana har ta girmama.
Magana ta girmama. To na ɗauke ta na maida ta gidansu. Saboda ni abin da nake gudu ma yaran unguwarmu, waɗannan munafukan yaran, yadda aka gani na wuce da gudu da ni da Baraka. A zo gida a gaya mata ga abin da ya faru, ta tayar min da wani abin da ba shi kenan ba. Shi yasa na ɗauke ta na kai ta gida, na sa kwaɗo kuma na kulle gidan. Saboda haka yaƙi ya rage naki. Idan da igwa ko da AK-47 zaki kawai ki ɗauka ki je ki yaƙe ta. Kawai magana nake so kenan, asiri na ne nake so ya rufu.
To ai ni kai yaya kana da matsala. Ni yanzu abin da nake so da kai, in ji motsi.
Zuwaira, babu wani abu da zan sake baki. Har idan kina so ki ji abubuwa sun ma girmawa a hannunki, suna shiga suna fita, to ki san yadda zaki ki saita tsarin nan. Ki san yadda zaki ki ɗora ta akan layi, ki yaƙi kamar ba mace ba. Kina mace ki kasa yaƙata, ko da igwa ne ki yaƙe ta mana, ta hau kanya ta gane abin da ake so. Haba Zuwaira.
Yaya, yaya, ni ka kwantar da hankalinka, ni Baraka bata ishe ni kallo ba, bata ishe ni komai ba. Kaga Baraka a gare ni, kaga laƙwam loma ɗaya, wallahi tallahi haka na ɗauke ta, ta kan wanta zan fara. Shi zan gigita, in rikita wa lissafi, in hargitsa shi. Duk munafincin duniya da ka sani, da kisisina da makirci. Yaya, ka kwantar da hankalinka da zuciyarka zan yi. Ni ka san na ai, in dai da kuɗi babu abin da ba zan aikata ba. Bari hankalinka zai tashi, yaya, ina fa ƙaunarka, ba zan so hankalinka ya tashi ba.
Asiri yana neman tonuwa, yaya za a yi hankali na kwanta? Yarinya tana nema ta fasa mun buta aka kowa ya san me ake yi.
Ka nutsu ka kwantar da hankalinka. Yanzu Amiran ta tafi gida?
Zan tafi.
To.
Ki san duk mai yiwuwa, ki san abin da ya kamata ki. Ki san abin da ya kamata ki. Kar asiri ya tonu. Wannan shine zance na na ƙarshe da ki. In kuma kina son ki ji muwalati a hannunki, ki ji rimis kuɗi ya shigo, to ki san yadda za ki yaƙi. Yawwa.
Je ka, je ka, je ka yaya. Ta kansa zan fara. Yanzu zai ga sabon sanabe da kisisina da munafunci. Billahi lazi yau ina rinka sharɓar kuka na ƙarya. Sai na gana mai da Baraka gidan nan. Kuɗi.
Oh, wai sai haka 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 kike sai ka ce ba gidanki ba.
Da mata za su samu miji irin ka, da an yi ta aure. Saboda yadda suke jin tsoro suna ganin kamar mazan zamanin yanzu ba su da kirki.
To ai sai ki rarraba musu ne kawai ki babba su ɗaɗɗe, ba shikenan ba.
Dubi ka. Wallahi gidan nan yayi kyau.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Allah ya ba mu arzikin da za mu yi sama da wannan ko?
Amin.
Kuma ya zama namu. Wato abu ɗaya ne kawai ban ji daɗi ba. Na so a ce lokacin da zaki gudu, ina nufin sanda zaki baro can gidan ki gudo gidanki. Na so a ce kin sanar da mahaifiyarki, don kin ga bai kamata a ce ta bar ki a gida kuma ta dawo ta tarar da shi a rufe ba ba kya nan. Hankalinta zai iya tashi.
Ayyu gwanda su bana na ɗin. Da Umma ta sani da yanzu wani maganar ake ba wannan ba. Ba za ka gane ba ne ba. Lokacin da na je gida na ga abubuwa waɗanda ba za su iya faɗuwa ba.
To Allah ya kyauta.
Amin ya Allah.
Maganar kaya dama so nake yi bayan na fita. In kin gama ganin guri, kin natsu yanzu kin tabbatar da cewa da gaske nake yi, to sai kuma in je in ɗaɗɗauko su, amma ba ido na ganin ido ba. Saboda gaskiya ba na so a san wannan gidan tukunna sai abubuwa sun daidaitu. Mun gama fahimtar kanmu, kin natsu, mun gama cin amarcinmu, don ni ji nake kamar yanzu aka yi sabon auren.
To shi kenan.
Ba na so gaskiya a san nan gurin ne saboda
Ukasha, kamar akwai abin da kake ɓoye min wanda baka son na sani.
Eh, ba wai haka nake nufi ba, ba matsala dai, za mu yi magana da ke. Islam, Islam, me ya kuma? Ke da nake so yanzu ki ɗan tashi ki dafa mana girkin nan naki mai ɗan karen daɗi. Me kuma ya faru? To tsaya ki ji.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya.
Saba. A sha da rana, a sha da daddare. Kun shayi ba shi da lokaci a gurinku. Ai haɗin kauri. Amira, Amira, kin da yamma tana yi. Bawan Allah nan bai da kun tafi ba. Kuma ni ba ana so mutanen unguwar nan su fuskanci kina nan gida. Kin gani shi yasa kika ga ɗazu da rana da Yohanasu ta yi sallama na je na babbake na tsare ta na hana ta ta shigo a tsakar gida. Saboda tana kyalla ido ta ganki a gidan nan, wallahi ce fananta na yau a hannunki yake. Ni ko shine ba na so. A riƙa bani bani tunda an san wa kike aure. Yaushe za ku tafi?
Umma, ai dama sai da yamma ya ce zai zo ya ɗauke ni. Kin ga ai da ɗan sauran lokaci.
Yamma wacce kuma? Ta gobe? Ta yau ai ta riga ta wuce. A'a, ba jira za mu yi ba, kira shi a waya. Kawo shayi. Ko kira shi. Maza ki kira shi a waya. An yi haɗin kauri. An saba. Jin daɗi sabo wai bai ɗan kuli kawo na kwabo. Kira shi.
Abin da duka shuka, to shi ne za ka yo girba, mai sancin amana don Allah sai ka yo.
Yarinya. Arziki na binki, tsiya tana ziga ki, arziki zai same ki, za ki shiga daula, ki ci mai kyau, ki sha mai kyau, ki sa sutura, ki fito ki fresh, dama ga ki masha Allah, ki fito amma kina can kina ta shirme. Kai, subhanallahi. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai menene haka ne? Wai me haka ne?
Hello baby.
So, so.
Dama ganin na yamma ta kuma baka zo ka ɗauke ni ba.
Na ce a bari kar wanda ya zo. Sai na zo, ni zan zo da kaina.
To, ai zai zo.
Anas, Zo mana.
Na'am. Kai fa ka ce kan wanda ya zo. Sai ka zo. Sai ni kuma sai na koma.
To baka ga waya nake yi? Da kai nake yi? Dan na ce kar wanda ya zo kawai kai sai ka juya ka tafi.
Okay.
Yanzu nan gabaki ɗaya kowanne an samu? An haɗa kowanne duka?
Duk ga su an haɗa su.
Yanzu abin da nake so da kai, ka je ka kawo min takardar gabaki ɗayanta in duba bil ɗinsu sai in tura musu da kayan yanzu.
Ce ne mishi za ki tafi ku haɗu a gida. Ce ne mishi ga kinan zuwa.
Subhanallah.
Zan taho kawai sai mu haɗu a gida.
Na fa ce a bari sai na zo. Eh, a bari. Zan zo da kaina. Yawwa.
To shikenan, sai ka ƙara so.
Amira. In gwada Allah ni raba da wannan ruwan zafin duk ya ishe ni. Haba da Allah da Annabi. Ke me yasa baki da wayo ne ni a rayuwa kullum? Na gaya miki kar ba na son ki miƙe kafa a cikin gidan nan, ki kama hanya ki koma gidanki, ba sai ki tafi ba ki ce ga kinan ku haɗu a cikin gidan.
Kuma ya ce fa zai zo, zai zo, a bar shi ya ƙara so.
Na gaya miki matsalar nan ba na so yanzu da wani yaron ya shigo na unguwan nan ya kyalla ido ya ganki ya je ya tsegunta wa iyayen shi, sun san hamshakin mai kuɗi kike aure, layi za ki ga ane mana ana salamu alaikum. Gida bai ƙoshi ba ba a ba daji Amira, da ki ba su wallahi gara ni ki bani in ƙara a jakata.
Kwantar da hankali. Yanzun nan zai zo za mu tafi insha Allah. Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankali.
Kenan. Ni dai ba haka nake so ba.
Tashi ka je mana kuma sai ka zauna?
To, na sani in tashi ka ce mun wace in tafi? Shi sa na zauna a yi in jira ka yanzu ko akwai wani abu.
To tashi ka je.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabuɗin wahala, mi nazari nan zuwa gaba zai jawo matsala. Halin so yakan bayyana gaba.
Islam. Ke ba wata zan bai wani al'amari ba ce. Abin da sa kika ga na yi ɗan yi jim haka, wani abu ne ke ta min yawo a raina. Nake ta tunanin abin ya ike. Lokacin da ke ta ce min kin tarar da matsala a gida ko da sauransu. To sai na tafi tunanin wannan abin, sai nake ganin kamar abin ya shafe ki. Amma a zahiri ba ki da nasaba da abin da na yi tunaninsa.
Menene shi?
Ina lokacin da na fita bayan kin dawo na tafi siyan kayan miya. To fitar da na yi.
Kafin na karɓi kayan miyan sai na ga mijin ƙanwarki da wata yarinya yana bin ta da gudu. Abin ya bani mamaki. Gudu katitir har da faɗuwa.
Ikon Allah. Subhanallah.
To sai abin ya ɗore min kai, nace me ke faruwa ne wai to?
Dama wannan mutumin ana ta ƙorafi a kansa. Ni na san talaka na aura. Ita kuma mai kuɗi. Amma kuma na fi ta samun farin ciki.
Gaskiya ne. Saboda ko ba komai dai a matsayinsa na magidanci babu mutunci a gan shi tare da mace suna gudu a cikin unguwa. Da jallabiya fa. Abin da ya riƙa min yawo a raina shine nake ta cewa to wannan bawan Allah ita ce take gujewa sharrinsa ko ko a shi ne yake ƙoƙarin ya kama ta. To ko dai ita ce ta yi masa laifi bai kamata ya haka ba. Idan kuma shi ne yake so ya bi ta saboda wani dalili dai ko ta ina dai abin ya zo dai gaskiya ba kyauta ba. So wannan kawai shine ba na abin da yake ta min yawo a raina ba daɗi. A matsayinta na ƙanwarki kuma a ce wani wanda yake da nasaba da ita ya yi wani abin da ba daidai ba, na san ba za ta ji daɗi ba. Kuma in ba ta ji daɗi ba na san halinki. Ke ma za ki shiga damuwa sosai. Kin ga kuma damuwarki ta shafe ni.
Allah ya kyauta.
Amin ya rabbal alamin. Da haka ki daina damuwa, ki manta da wannan abubuwan. Kawai dan na ga kin min tambaya ne, na ga kuma daga dawowarki ana nema a shiga yanayi, to shi sa kika ji miki wannan magana. Amma wannan kawai shine ba na abu da Allah ki saki jikinki. Ki je ki juyo mana girkin nan ya dahu. Ni fa na gaji da shan ruwan nan. Na fa yi missing girkin nan naki.
To shi kenan.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. Halin so shi kwaɗayi to musan dai ya
Me zan gani? Amira, ya haka kuma ya bacci? Yanzu dan Allah ke Amira, a wannan gidan da zafi da sauro duk bai hana kiki bacci ba, fi sabilillahi, kai da ka saba ka kunna AC ko fanka ki sha kayanki. Dan Allah kake dogon bacci, yanzu mutumin nan idan ya zo aka ce kina bacci ai kiran shi zai ɓaci, ni ko ba so nake ake ɓata mishi rai ba bawan Allah nan fa.
To, kuma ni ma dai fa na fuskanci wani abu umma, gaba ɗayan da yake ban amsa ma a waya ɗazu ba yadda muka saba ba ne ba. Ko akan maganar jiya ne?
Ni fa gani nake a wurin mace nan ta yi yaji, ta je gidansu, ta huce ta koma. Ni ba laifi ba ne, ba abun kunya ba ne, gidan mijinka ne. Barantana ke ba yaji kika yi ba. Mutumin nan shi ya kawo ki ya sauke ki a gidan nan da kanshi. To me dan kin tashi kin koma kun haɗu a gida sai ki ce tahowa ne baka zo da wuri ba, haka ake yi ai. Sai ki ce gani kika bai zo ba kika koma. Kuma ni kin ga abin da na fahimta a mijin nan naki? Na san shi yana da yawan sabgogi. Kin gani? Gashi kuma maganar da kika yi ta yiwu ma ita ce ta ɓata mishi rai. Ni kuma ba so nake ba. Ki tashi ki shiga abin hawa ki je ki hau ki tafiya ki gidanki ki je ki zauna.
Kai umma haba ba daraja. Kawai an sauke na ƙaton mota sai a ganni kuma na je ina tsaron a Daidaita Sahu ko motan haya. Gaskiya dan Allah ki bari ya zo haba.
Ito, ke ma fa kuma kin zo da wata magana. Haka ne, bai kamata a ce kuma an kaki a wannan katuwar mota a ganki kin je kina tara abin hawa ba a bakin titi. Na fi so ni ma ɗin ki zauna. Yanda ya faka motar nan a ƙofar gidan nan ya sauke ki, haka nake so ya zo ya ajiye ta, ya buɗe miki ƙofa ki fita ki hau. ‘Yan gulma da ‘yan tsurku da ‘yan kinibibi na unguwan nan, ki binne min su da ƙura ki tafi ki bar su. Haka nake so ni ma, ba matsala. Yanzu ni bai kamata in kwanta ba, kwanta ki baccin ki bari ki gani. Firfita zan miki.
Shi kwaɗayi to musan dai ya
Firfici zan ɗauko in yi gadi ki.
Kai, umma kina so na.
Dole in so ki Amira, ba za ki gane ba ne, moriyarki nake ci. Dole ne fa. Ba za ki gane ba Amira. Ta ija Amira ba ni. Ai ni da ban haife ki ba Amira, da haihuwa ba ta yi min rana ba. In dai kawai Islam ce ba. Sai dai ikon ki. Na nan ina firfita kin kore miki sauro da zafi.
To shikenan umma.
Abba, abba. Ai inda baki ya karkata nan yawu yake zuba Amira.
Mai sancin amana Don Allah sai ka yo duba.
Yawwa, dama jiran ka nake yi.
Lafiya na ga kaya niƙi-niƙi kuma gashi kin fito da jaka a hannu.
Dama zaman jiran ka nake yi. Saboda idan na tafi na bar gidan nan, gidan nan babu security, babu kwaɗo. Don haka nake zaman jiran ka zo sai in tattara in tafi gida.
To Baraka, kya tafi haka kawai? Me aka yi? Me ya faru? Ya kamata in san dalilin tafiyar. To aka yi ko kuma biki ake zaki tafi ba sanarwa ba neman izini?
Au, kana nufin ma baka sani ba? Baka san ma ko meye ba?
Haba Zuwaira, ya in tafi lafiya ƙalau fa salamun salamun muka rabu da ke. Kuma in dawo in tarar da ke kin fitittike kina zaki gida? Me ne miki?
Yanzu saboda Allah duk cin mutuncin da ake min, ake wulaƙanta ni, ake cin zarafi na, a ce wai baka sani ba?
Ya za a in sani?
To dakata, bari in gaya maka. Ni yanzu tattarawa zan yi in tafi in baka kai da ƴan uwanka a cikin gidan nan ku yi zaman ku tare.
To shi kenan, kuma kumburi ga doki sakiya ga raƙumi. Ni ne miki? In wani abu take faɗa min mana sai an hukunta ta.
Wai zina dai ne. Dama baka san abin da take min ba?
Ya za a in sani?
To wallahi tallahi na gaji da wulakanci da cin zarafi. Ba zan zauna ba, wallahi tafiya zan yi.
A'a, Allah na a'a, rufa min asiri. Kika tafi ai kin tafi da ni. Wallahi tallahi bata isa ba.
Yusha'u yana can a cikin masifa.
A'a, zan maganin ta.
Billahi lazi yana cikin bala'i, matarsa ta rantse ba za ta dawo ba.
Haka kawai ta kashe aure. Ina lallaba matata ya yi shi menene ba ya mana? Wannan aikin mutunci ne. Wallahi sai na ci mutunci. Yau zan yi maganin ta. Tana ina ne? Baraka! Ina take? Baraka! Baraka! Yi haƙuri dan Allah, yi haƙuri. Ni ba za a yi wannan cin mutuncin ne. Wannan ai rashin arziki ne. Ya yi sha'u ba abin da bai mana ba. Ni a guri na aiki tamkar yaya ne. Wallahi ba ta isa ba. Sai na ci mutuncin ta. Tana ina? Ina take ne?
Ta zazzage ni.
Zagi? Baraka! Baraka! Mu je ciki, wallahi sai na hukunta. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Abin da duk ka shuka, to shi ne za ka yo girba. Mai sancin amana, don Allah sai ka yo duba. Halin so, halin so, halin so.
Assalamu alaikum. Yusha'u. Yusha'u. Tunanin me kake yi? Yusha'u ke. BF Suma tana ta sama, kai kuma gashi sai ƙasa kake yi. Man Yusha'u kenan. Yusha'u. Abin ne ya bani mamaki. Na shigo ina ta sallama, ina ta sallama. Amma da mamaki kwata-kwata baka san shigowata ba. Wai me yake faruwa ne?
Jibrin, Jibrin, kana takura mun, kana takura mun, kana takura mun Jibrin. Maimakon ka taimaka mun, ka fidda ni daga cikin halin da nake ciki Jibrin, kuma sai ka tsaya ka nemi wasu abubuwa, ba ka ga halin da nake ciki ne Jibrin? Kai wanda za ka tsaya ka taimaka min ne, ka ga na fita daga wannan mawuyacin halin da nake ciki. Amma sai ka zo ka tsaya kana gaya min wasu maganganu Jibrin.
Ikon Allah. Wai Yusha'u, wai da bakinka kake zuwa kake faɗa wannan maganganun? Yusha'u, na daɗe ina jan kunnenka akan maganar mata. Ka kiyayi mata, ka kiyayi mata. Yusha'u ka ƙi. Ka duba ka ga BF Suma, ka ga walwalar da ma'aikata suke yi. Kwata-kwata kai kuma kana cikin ƙunci da takaici. Abin ya bani mamaki wallahi. Wato mafi yawancin lokuta mutane suna ɗaukar abu su ɗora a kansu kuma su dinga ɗora wa mutane. Yanzu kana maganar mutane za su yi munafunci, za su yi munafunci. A kan me za su yi ma munafunci? Ƙuda ba zai taɓa binka ba ba tare da ya ga abin da ya kamata a ce ya suna a jikinka ba. Yusha'u, rayuwar nan fa taƙaitacciya ce, amma ka kasa ganewa. Amma ba komai, duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan duka.
Kana nufin ba wani abu da za ka iya yi kenan. Amma dai ka san ina cikin wani hali ko? Gudunmawa kuma nake buƙata na in fita daga wannan halin da nake ciki.
Abin da duka shuka, to shi ne za ka yo girba.
Shikenan.
Mai sancin amana, don Allah sai ka yo duba. Halin so, Halin so, halin so, halin so, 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 halin so.
Yau fa ake ga ƙoshi ga kwanan yunwa, Amira. Ki ji tsoron Allah, za ki mutu zan mutu. Kin sani. Dan Allah dan Annabi ki gaya min tsakaninki da Allah me kika yi bawan Allah nan ya ji haushi haka har ya baki kika kwana a gidan nan?
Umma, zancen gaskiya, kin ga ina sama ne sai na ji duduniya a ƙasa. Sai na sauko, ina saukowa sai ban ga kowa ba. Bayan na koma da 'yan mintuna kuma sai gashi ya hayo yana ta haki. Na ce masa lafiya, sai ya ce min ba komai. Kuma na sauka ƙasa ina neman Baraka, ita ma ban ganta ba. Tun da aka yi haka fa Umma, in dai ne maganar Baraka na ce ina take, ko me na faɗa akan Baraka sai kiga ya firgice. Gaba ɗaya ni kuma shi yasa na yi zargin wani abun ne masa magana.
Zato ai zunufi ne Amira. Zato zunufi, duk da dai na manta hadisin dai. Amma dai haka dai karatun dai haka yake, haka na ji kowa ma yana faɗa Amira. Me ya kai ki? Ina ke ina bincike ba a yi ba kyau. Yi me kuɗi irin wannan na ce miki ba na so ake ɓata mishi rai. Ba na so kin ƙi ji. Me ya kai ki binciken shi? Ki ce mishi ko ma me kika ji ana yi sai ki shiru. Da ya shigo yana hakin nan sai ki kunna mai fanka. Sai ya ji sanyi a ran shi, wataƙila ki burge shi a haka. Me ya kai ki binciken shi? Haba Amira. Me yasa kike irin wannan tsakani da Allah? Hmm? Kai. To yanzu dan girman Allah wa gari ya waya?
Mu ne.
To, ba gashi ba. Kin kwana a gidan nan yanzu saboda Allah da Annabi in banda ina babbakewa jiya ina hana mutane su shigo yanda gidan nan yake gidan mutane da bari nake ake shigowa aka ganki me kike tunani? A riƙa cewa kina nan ya kawo ki ya ajiye ki, me kika zo yi? Gashi na ce miki daga asibiti kuke, kin ce min ba daga asibiti kuke ba. Wannan abu ya fi ɓata min rai a rayuwa, rashin zuwa asibitin nan. Gashi kuma kin zo ma kina ta wani kwanciya a nan. Ke ni kwanciyar taki ma ban yarda da ita ba dan na san ba lafiya ba.
A Umma, lafiya ta ƙalau.
Ai kin ji. Amira, wannan kwanciyar da kike irin wadda nake so ce. Eh, zuwa zami in kai ki asibiti a auna min ke, Allah ya tabbatar min da abin da nake tunani. Shikenan, saboda ni ba zan so ki dawo gidan nan a haka ba Amira. Gara a ce kin taho da wani abu nashi. Yanda za dai mu ci gaba da karɓan nan dai in an haihu. In rinka kawo kawo ɗin nan yana bayarwa shine rufin asiri na aini. Amma yaushe za mu zauna ke kuka ni tagumi? Haba Amira.
To kuma Umma, in muka zo muka tafi asibitin shi kuma ya zo fa?
Kuma ke ma fa daɗi na da ke akwai tunani. Akwai tunani Amira, daɗi na da ke kenan. Akwai nisan hankali. Haka ne kuma in muka tafi ya zo ya tarar ba nan ba zai ji daɗi ba. Amma kin san me za a yi?
A'a.
Sake kiran shi a waya Amira. Ko? Yi, ɗauko waya ki kira shi. Ba abun wani kunya ba ne, ɗauko mijinki ne maza.
To bari in ɗauko.
Kira shi. Maza. Kawai ki zo ki zauna ni ke kuka ni tagumi mu zo mu zauna a nan zafi ma ya ishi mutum, kai da ka saba ka kunna fanka ka sha wuta nawa awa nawa ake cewa ne ni abin ne ma wani lokacin duk sai ya ɓace min. Kullum gidanki da wuta ka zo ka zauna a nan da sai ai sati ma ko a kawo ta ma ba ko fanka ba ta juyawa.
Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bana buƙatar kiran nan. Kwata-kwata bana son kiran nan. Kiran nan ni
Ka gani ko? Mu kuma yanzu jiran kiran wayan muke yi. Saboda da an kirawo mu a waya, to mun san mun samu ƙaruwa. Amma da mamaki wai kai kiran ka ake a waya, ya kamata ka ɗau wayan nan. Ɗauki, ɗauki, ɗauki.
Hello? Naji. Shikenan. Zan zo, zan zo, zan zo, zan zo. Ni ba wani abu ma nake ji ba. Gabaki ɗaya mutane munafukai ne. Yanzu da zaran wani abu ya faru, sai ka ga an zo ana ƙoƙarin a fasa min buta. Shi yasa ni kwata-kwata gwara gidan ma in ji shi a rufe. Gwara in ji shi a rufe.
To kaga, ina ganin kawai tashi mu je a raka ka.
Ina nan wajen a zaune. Ba inda zan je. Sai menene kuma? Sai ka tafi naka wuri ko? Ban ga kuma amfanin zaman ka ba. Je ka wani abun, ka bar ni a nan kawai.
Wai ni kake cewa in tashi in je in yi abin da zan yi bayan ga abin da yake gaban ka nan kai baka tashi ka je ka yi ba?
Shikenan.
Allah ya kyauta.
A ginin Ecobank a birnin Kano. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya.
Alhamdulillah, da zuwan kamfanin Biz Classics. Nesa ta zo kusa kenan. Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali, a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanan Dabo. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Biz Classics mu je.
Lesi na Thailand ku je.
Ku taho mu tafi.
In za ku je Biskila.
Aminu alaikum salam.
A'a. Zuwaira, ni na ji kira baka kin sa na dawo ba duk ba a natsa ba, me ya faru ne?
Ka san ita amana girma gare ta. In dai mutum ya ɗauki amana ya baka, ya kamata ka riƙe ta da daraja. Bare kai mijina, yanda ka bani amana nan, shi yasa na ga ba zan iya haƙuri in daure har sai ka dawo gida sannan in gaya maka ba. Kaga duk girman gidan nan, duk ɗakunan cikin gidan nan, duk na zaga kowane ɗaki ban ga Baraka ba.
Wai Barakar? To ba ta tafi ina? Yanzu yarinyar nan duk sharaɗin da na kafa mata bata bi ba? Tsallakewa ta sa kafa ta fita?
Abin da Baraka take yi kenan, kana sa ƙafa kana fita, to Baraka ita ma sai ta bi ka.
Mai shiga
Ita ma ta fice ta yi zagayenta. Kana fita take fita.
Wato shi yasa take gudowa daga can saboda nan za ta yi al'amuranta gaba gadi. To wallahi bata isa ba. Ina tai? Kuma da ma laifin ki Zuwaira. Yarinyar nan ki sa bulala ki zane ta mana. Ƙarfin ki tafi?
Baraka zan da ka?
Nawa take?
Yar goye ce? Ba zai yi in dake ta ba, amma dai dole in jaddada maka in gaya maka halin da ake ciki. Komai na ce mata a rayuwa ba ji take ba. Shi yasa da ta koma gidan Yaya Sha'u hankali na kwance. Amma ina haka take zama saboda ta san cewa gidan Yaya Sha'u yana da doka da oda. Ko ƙuda a cikin gidan Yaya Sha'u ba fitowa yake waje ba, bare a ce wai mai aiki a gidan ko kuma a'a mai gadi ya leƙa waje, ba a yi. Gidan Yaya Sha'u akwai tsaro, akwai tsaro, amma ta ki zama kuma sai ta dawo cikin gidan nan tana zagayenta kuma ka watsa min jakar tsaba, ai ba a haka.
Yanzu baki san inda ta yi ba.
Ga maciji ai ba a nuna ja. Shiga ka zazzaga ka gani.
Amma misali Zuwaira, yarinyar nan tun kan ta koma gidan Yaya Yusha, ke kike tare da ita. Ai kin san inda take zuwa in ta dan fita. Ina zan same ta yanzu a cikin unguwar nan?
Bari in gaya maka Zaladai. Yarinyar nan ba ta bin shawara. Kaga yanzu haka ba ta da lafiya. Tun shekaran jiya take ta kilala amai, tana fama da zazzaɓi, tana ta malele kuwa a tsakar gidan nan. Amma wallahi Allah bata ce min ba ta da lafiya ba.
To malaria take ko kwalara?
Ayo ni ya zan sani. Ni tunda nake ma na taɓa ganin wannan cuta irin tata ni so sai so ɗaya. Ka san maman Ihsan ta can baya? To ita ce ma na san tana wannan fama da idan ita ma idan tana da ciki ne. In tana da ciki za ka tana ta fama da amai, zazzaɓi, te ta juyi, te ta tsiyaye ruwa a tsakar guri tana kwanciya. Na'am.
Me kike so ki ce min ne?
A'a, ni abin da nake ga kai ka tambaya fa. Kai ka tambaya Zuladaini.
Al'amarin har ya kai ka Zuwaira?
A'a. Kai kuma tsiyata da kai kenan. Kai ka ce me yake damunta shine na haɗa da waccan matsalar da wannan nace.
Ya zan ƙyale ki ɗaga min hankali. Wannan tonon asiri da me ya kama? Duk inda take yau ɗin nan sai ne magani. Ni za ta tona asiri?
Me kuma za ka yi mata Zuladaini?
Yau za mu gaure da ita. Ai tana da cikin unguwar nan ko?
Haba Zuladaini, maganar nan mun yi da kai, mun yi da kai. Na ce maka ban sani ba, babanta nake yi ba.
A wani
Zan fita cikin gidan nan babu izinin ka ne? Ai ba zan fita ba. Kuma zan rinka bin Baraka ne ina manne a jikinta in san inda za ta je? Dole in ba Baraka da mata ta fita tunda yarinyar nan da yancinta.
Mai shiga tsakanin masoya shi zai sha.
Kaga, ni abin da nake so da kai yanzu ka tattara ka koma kasuwa, ka nemo mana na abin da za mu sa a bakin mu Zuladaini. Ka nemo mana.
In koma kasuwa in yi me? Ni yanzu wani kataɓus zan iya? Kin kira ni duk kin sake min gwiwoyi?
Yanzu dan Allah Zuladaini, dila ma ba za ka ɗauka akan ta kai dakon kayan mutane ba, ka kawo mana abin da za mu yi kalaci a cikin gidan nan ba?
Ba abin da zan iya amma na fita. Garin tura inji inji ya dawo mu? A'a, duk inda take sai na nemo ta.
A'a, da
Yau zan yi maganin ta.
Mai shiga
Ina zuwa.
ka dawo Zuladaini, ka dawo da.
Kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabuɗin wahala. Mi nazari dan zuwa.
Alhaji Isha'u. Sannu. Ya kwana biyu.
Wallahi lafiya ƙalau Hajiya. Kin san al'amuran ne da yake suna da yawa. Gobe ina nan, jibi ina nan, gata ina nan, abubuwan sun riga sun yawa. Shi yasa za ki ji ni gabaki ɗaya na yi shiru na ɓata. Amma confirm ina nan, ba inda na je kuma lafiya ƙalau.
Shiru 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 muna ta sa ido kullum. Ashe dai kana tafe, na dai san duk da dai kana da hidindimu da yawa.
Ba komai ai ina tafe ai, ina kan hanya.
Gaskiya ne ai mutum mai mutane haka yake.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi nai ta jira nan ina ta magana ka da Amira in ce to daga cewa dai zai zo zai zo shiru kuma ashe dai kana tafe ga ka ka zo yau.
Ina tafe dama saƙonta ne na taho mata da shi, saƙonta ne.
To saƙo ne?
Eh,
Wane irin saƙo ne wannan?
ɗan kayayyakinta ne.
Wane irin kaya?
Kaya na sakawa Umma.
To in banda abin Alhaji Isha'u, ai da ka bar shi ma in ta zo tun da tafiya za ku yi ai sai ta ɗauka in ta je gida.
Umma kenan da yake gidan ne ana ɗan gyara ne a gidan. Shi yasa kin ga na zo mata da kayan nata tunda kin ga za ta buƙaci sakawa da canzawa. Shi yasa na taho mata da shi.
Ku masu sabon gida ina ku ina gyara.
Umma kenan. Umma ba za ki gane ba ne. So nake in masa gyaran da ya fi na da ne. A gyara shi ya fito yayi kyau ya fi na da sosai. Kin ga hakan zai fi. Shi yasa ma na taho mata da kayan.
Ai kayan ne kamar sun yi yawa da ba an sani ba a ɗebo su haka ba. ‘Yan kaɗan sun isa yaushe za a gama gyaran ko ja lokaci zai ja.
Eh to, ina ganin duk lokacin da aka gama in Allah ya yarda ko in zo da kaina ko kuma in yi mata waya. Kin zan ma zo da kaina kawai zai fi. In dai an gama ba matsala insha Allah.
Shikenan Allah ya rufa asiri.
Amin amin.
Allah ya jishe mu alheri. To bari in turo maka ita dama tana son ganin ka za ku yi magana.
To shikenan ba matsala.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamtu mabuɗin wahala.
Ba wani abu.
Mi nazari dan zuwa gaba zai jawo matsala. Shi dai so halitta ne muhallin.
Watan har kullum duk duniya babu abin da bawa yake so irin Allah ya bashi ilimi. Kuma gashi Allah ya baka. Don haka kai mai arziki.
To alhamdulillah ala zalika. Na yadda ni mai arziki ne. Tunda Allah ya bani ilimi kamar yadda kake faɗa, amma fa daidai gwargwado. Dan gaskiya yanzu zan iya cewa damuwa ta 'yar ƙanƙanuwa ce kawai.
Wai kana da wata damuwa dama har yanzu?
Sosai.
Ina tunani na damuwarka kuma shikenan tunda matarka ta riga ta dawo gida.
Gaskiya ne. Dawowar Islam gidana ya haska min fitilar da ta sanya nake ganin haske na duhun da na shiga rayuwata a baya. To amma fa akwai abubuwa da suke faruwa yanzu. Ni gidana yayi kyau tunda ina tare da matata kuma masoyiyata. Amma a gidansu yanzu suna cikin damuwa sosai wanda hakan ya sa dole damuwar ta yi tsalle tana cikin gidana ni kaina saboda abin da 'yar uwarta take ciki dangane da aurenta.
Amma a shawara ta ni na aminin ka zan ce bai kamata ka bari damuwar wani ta rinƙa zama damuwa.
Eh, haka dai ya kamata. Amma fa Malam Auwalu ya kamata ka sani. Ita fa Islam ba wani bace, ni ce, saboda ɓari na ce. Yadda take kula da ni tabbas Wannan ya tabbatar min da cewa tana jin abin da nake ji a cikin zuciyata. Don haka babu ta yanda za a yi tana cikin yanayi na damuwa ni in samu nutsuwa a kan karan kaina. Saboda dukkaninmu muna jin sauti iri ɗaya ne. Kaga kuwa dole in shiga damuwa idan har tana da damuwa. In ta samu walwala to ni ne nake cikin farin ciki.
Amma gaskiya matan nan taka ta yi dacen miji. Yanda kake son ta ɗin nan. To.
Gaskiya ni ne zan iya cewa na yi dacen mata saboda in kai la'akari tsakanin mazan tsakanin mata, dukkanin majalisar da aka zauna za ka ji mazajen aibata mata suke. Mata in sun zauna aibata mazajen suke yi. Amma yanzu ga shi ba ta nan, ni da kai ne kuma ina yabanta a gabanka. Me yasa haka? Ina jin daɗi ne da irin kyauta da take min. Kuma ina da yaƙini ita ma a inda take za ta yabe ni kamar yadda nake yabanta a nan.
To alhamdulillah Allah ya tabbatar. So abin da yayi gaskiya sosai kam. Ubangiji Allah ya samu dace.
Yadda so yake juya ruhi har gangar jiki bai ɗaya. Matsayin so.
Gaskiya ban ji daɗin abin da kai min ba, amma na yi mamaki in zo gida har in kwana. Ka dinga cewa za ka zo, na kira kana ce min ga ka nan amma shiru. Yau ɗin ma har sai da aka kira ka. Sannan da ka zo kuma ka taho ma da jaka. Ni ban gane ba, me yake faruwa?
A'a, gidanku ne fa. Ke da gidanku? Ni ina ga ai wannan ba wani abun nan ba ne. Ni ban ga abin damuwa a nan ba dan na kawo ki gida. Gidanki ne fa, gidanku ne kamar yadda kike gaya min irin soyayyar da take tsakaninku da mahaifiyarki. To na kawo ki, ai ke jin daɗin ki ne ma. Za ki zumunci, za ki ga ƴan uwanki, za ki walwala, za ki nishaɗi. Ni ina ga wannan ba wani abu ba ne.
Zuwa gida ba laifi ba ne ba. Amma abin da za ka duba shine a yanayin rayuwar da muke ciki. In aka wa yarinya aure ta tafi gidan mijinta, in ta dawo gida matsala yake komawa. Yanzu zaka ji maƙota an fara maganan ya na ga wance a gida, menene yake faruwa? Gaba ɗaya hankali na ya tashi, hankalin Umma ya tashi. Zuwa ne fa babu dalili.
To, ai ita na gaya mata. Na gaya mata ko menene, na ce mata gyara muke yi ko? Gyara nake, ina gyaran gida ne.
Na kasa gane wannan wani irin gyara kake, ni ban ga gyaran da za a yi a cikin gidan nan ba. Ni ban gane ba, kullum cewa kake kana sona. Kai ni mamakin ma da nake akai kake iya kwana a gidan nan kai kaɗai. Ni fa ina zargin wani abu ma.
Zargi kuma? Wane irin zargi? Zargi kamar ya? To me aka ce miki na yi? Wani abin aka ce na yi?
Ni ba a ce mun kayi komai ba. Amma dai gaba ɗaya lamarin naka ne ya yi wani iri, na kasa gane inda ka dosa.
Kin ga, ni zan tafi. Idan ya so idan da wani abu kawai za mu yi waya da ke. Kya gaya mun ko ma menene.
Yanzu daga na yi magana na shine zaka ce min zaka tafi?
Na ce idan da ma akwai wani abu kawai mu yi waya ki gaya mun a waya. Ko menene sai mu gama shi a waya. Kawai.
Shi kwaɗayi to musan dai ya zamto mabuɗin wahala, mi nazari nan zuwa gaba zai jawo matsala.
Kai, ni na rasa ina yarinyar nan ta je ta kwaso waɗannan miyagun ɗabi'u da gaba ɗaya ba ta da su a da.
Haba Zala dai, me abin ɗaga hankali? Tunda dai Allah ya sa ka zo na baka abincin nan ka ci ka ƙoshi. Eh? Ai sai ka tattara ka koma kasuwa ko? Nan gaba sai a yi wannan maganar. Ni dai kaga dama buƙata ta kenan ka zo ka gani da idonka saboda kan nan gaba abu ya kwaɓe. Ko ba haka ba ne ba? A rinka cewa ga zance ga magana. Dama dan haka kawai na kira ka zo ka gani da idonka.
Ke ca kike in kwantar da hankali na? Ta ya za a yi hankali zai iya kwanta a haka? Yarinyar nan kawai shi kenan ta zama ba kwaɓa ba harara, sai dai ta sa ƙafa ta fita a rasa inda ta nufa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum. Kin ganta ko? Ke, daga ina kike?
Kemis na je na siyo magani.
Kin ji irin ta ai. Ke yanzu a cikin gida ga Zuwaira a cikin gida ba ki da damar ki tambaye ta sai ki sa ƙafa ki fita? Ba ita bace babba a cikin gida? A matsayin uwarki take yanzu. Duk inda za ki ya kamata a ce kin sanar da ita kin nemi izini, amma sai ki sa ƙafa gaba gada ki fita ki ta yawo sai ka ce kin kiya?
Yaya, ni dai yanzu ba wannan ba, ina so mu yi magana.
To, ina jin ki. A'a, a'a, me haka kuma?
Sannu Baraka, sannu Baraka, yaya? Kan ne?
Sannu.
Dan da ina jin ki.
Haba Zula dai ne. Baka da tausayi, baka da imani ne, ba ta da lafiya ba. Sannu, mu je, mu je, mu je ciki kwanta, mu je. Allah, sannu. Sannu baiwa Allah. Ha. Sannu. Shiga ki dan je ki sha ruwa. Sha, ki buɗe firij ki ɗauki ruwan sanyi ki sha.
Zo to bar mu je mu magana.
Haba Zula dai ne. Ya ga kake Zula dai ne. Baka da tausayi, baka da imani, dan Allah ka daina min irin wannan halin dan girman Allah. Ni gaskiya ta Baraka nake yi.
Yi haƙuri da al'aini shi kenan dai, to je ki kula da ita, ki dan bata maganin.
Ni abin da yake haɗa ni da kai kenan. Bai kamata a ce ina magana kana magana ba Zula dai ni, ya kamata ka dinga fuskanta ta. Ni fa matsalar ƴan uwanka ita ce a gabana, na fi damuwa da matsalar Baraka yanzu akan komai. Kana ganin Baraka ka ta can a ɗaki ba lafiya.
Ba komai zuwa da je ki kula da ita.
Kai sai ka ɗaga min hankali yanzu, jikin Baraka yanzu shine a gabana, ba ta kai nake yi ba, dan Allah ni ka tattara ka tafi ko.
Ba damuwa, ni bari in je ki bata magani.
A ni tafiya zan yi gaskiya. A'a.
Sai na dawo.
Ba sannu Baraka.
Amira, ni fa ban gane ba fa.
Umma, ni ma ban gane ba.
Ya za a yi Amira ki ban mutumin nan ya tafi? Hmm? Ai sai ki kirawo ni kafin ya tafi tukunna. Saboda Allah.
Umma, ba za ki gane ba. A yanda ya zo ba fuskarsa har yanzu akwai fushin jiya a kan fuskarsa. Sannan gaba ɗaya da yake magana cikin gaggawa da sauri-sauri da ɓacin rai, gaba ɗaya na ma kasa gane inda ya dosa. Haka nan ya tafi ni ma ya bar ni a haka. Ga wata magana da ya ɓullo da ita ta gyaran gida. Ni gaba ɗaya ban ga me za a gyara a gidan nan ba, gidan nan lafiyarsa ƙalau. Kawai ni abin da ma na kasa tantance, anya ba dai wata matsalar zai gyara ba gida ba.
Amma dai kin san cewa ni tun da nake da bawan Allah nan ba mu taɓa ido na idon shiga da gama haɗu da ni da shi a ce bai bani komai ba. Sai an min 19 ta arziki kin sani.
Shi kwaɗayi ya zamto
Hmm? Dunkuli ake min kyakkyawa in mun haɗu. Tsakani da Allah Amira, kuma sai ki bar shi ya tafi. Wannan ai bakin ciki ne. Wani ya ake yi ne ni ƴaƴa suke wa iyayensu bakin ciki ne haka ne ni. Hmm? Me yasa haka?
Umma, ba za ki gane ba, ni ma fa haka ne ya tafi banni ba abin da ya bani.
To Amira ya tafi bai baki ba, ni dai kin san gidan shi nake zuwa ya bani ko barantana shi da ya zo gidana.
Abinda duk ka shuka
Fi sabilillahi. Gaskiya Amira kan mu fara haka da ke.
ka yo girba.
Mm Kar fa mu fara haka da ke ba. Kin fa san fa abin da ya riƙa haɗa ni da Islam.
Allah sai
Bakin ciki fa da taimun. Ta je ta auri bawan Allah nan malamin makaranta. Sannan shi kanshi ta auro shi mai hannun ƴan dambe. Kullun hannu a dunkule. Ba yadda za a yi ɗau ɗan abu ya ce min ga ɗan alheri ya min. Shi yasa na tsane shi, na tsani auren shi da Amir da Islam. Fi sabilillahi karki min haka. Kina zaune a gidan nan a ce ba zan ci moriyar ki ba kuma dan kin dawo gidana? Ai yanzu da ya kamata in ci moriyar da yawa. Eh, wannan gyaran gida da yake cewa yana yi, wa ya san da zaki tafi? Ba fa ki da ranar tafiya. To gaskiya kake kare min haka. Dole ne in ya zo a riƙa bari ni ma ina karɓa. Yawwa, ya baki ka san ki ya bani nawa, dama haka ake yi.
Allah ya baki haƙuri.
Yi ai asara sai ta hau kaina kuma tsakani da Allah. Dan abin da nake da shi kuma nawa ne kuma shikenan a tare a cinye min. A'a, to gaskiya za a ji ni da ki kwanan nan gaskiya. Saboda ni ba za ki zauna a gidan nan ki zaune kawai a ce babu abu wata moriya da za mu riƙa ci ba, zai yiwu ba wallahi. Ba na
halin so. Shi dai so halitta ne muhallinsa cikin zuciya, yadda so yake juya ruhi har gangar jiki bai ɗaya. Matsayin so ya wuce misali kawai kira shi lamba ɗaya. Hali da ɗabi'un so akwai yawa ba za su lissafu ba. Halin so, halin so, jarumta ba ta tankwarar so domin shi sadauki ne. Kuɗi ko mulki ba su mallakar so don shi sarki ne.
Islam, ya nake ganin kamar har yanzu akwai sauran rina a kaba? Me ke faruwa ne?
Ba komai.
A'a, kar ki ce haka. Ko har yanzu dai magana nan ce take ta miki yawo.
Wallahi ita ce take ta min yawo a cikin ƙwaƙwalwata. Ya kamata a ce wannan maganar Umma ta sani saboda ta ɗauki matakin da ya dace. Tana ta cewa a bar ra'ayinta a auren mai kuɗi, to gashi yanzu auren mai kuɗin abin da ya janyo.
Abin da kika faɗa gaskiya ne, amma magana ta gaskiya bai kamata a ce an je an sanar da ita wani halin da ake ciki ba dangane da sirikinta. Wani abu ne kawai da zai tayar mata da hankali kuma ba lallai ya zamanto ya ba da mafita ba. Kuma yin hakan zai zama kamar wani tsegumi ne da haɗa husuma. Ke.
Ke ma na gaya miki ne kawai saboda ba zan iya miki ƙarya ba, kuma abin da na gani ne, kuma ke tsagin jikina ce. Dan na sanar da ke abin da na sani, hakan ba zai zama laifi ba. Shi ne kawai. Ina ganin kawai dai mu ci gaba da yi musu addu'a. Allah Ubangiji ya shiryar da shi, ita kuma idan ta gane Allah ya bata ikon juriya ta yi masa addu'a har Allah ya sa al'amuran su daidaita.
Idan ta sani za ta fi ɗaukar abin da muhimmanci.
To, kina nufin ni zan je zan gaya mata? Kin san ba zai yiwu ba. Ke ma kuma yanzu na san yadda kika gudu ba za ki sake koma gidan nan da kanki ba.
Kuma fa haka ne.
A to, na lura yanzu biki gamsu ba, amma ki bari idan na dawo daga masallaci na yi sallah sai mu ga me ya kamata mu tattauna a kai.
To ba za mu yi sallah a gida ba?
A nan kuma Islam ga masallaci ina jiyo kira a ce kuma in yi sallah a gida? A'a, akwai bambanci. Ita sallah ga namiji, sallar da mutum ya yi a falon gidansa to ta fi ta ɗakinsa martaba. Wadda ya yi a tsakar gidansa ta fi ta falo, wadda ya yi a ƙofar gida kuma ta fi wadda ya yi a tsakar gida. Sannan wadda ya yi a cikin masallaci ita ce ta fi kowacce, kuma tana da bambanci tunda idan an je masallaci jam'i za a bi, kuma ana da kyakkyawan zaton cewa ta bambanta da sallar da mutum ya shi kaɗai da lada 27. Ita kuwa mace da ta yi sallah a tsakar gidanta gwara ta yi a falon gidanta, wadda ta yi kuma a ɗakinta ta fi ta falo. Da haka ku aka sani a nan in ban da nafila ita ce kawai za mu yi tare da ke a nan gida. Kuma na tabbata ba za ki so a ce na rasa lada 27 ba. To za ka idan na dawo ki kuma sai ne miki reserving nafila sai mu yi tare da ke tunda dai so kike mu kasance tare.
Haka ne. To shi kenan sai ka dawo.
Yawa.
Halin so, halin so, halin so.
Yawa. Za a kira sallah ko?
Halin so, halin so, halin so, halin so.
Zula dai ne. Zula dai ne.
Zuwaira.
Ina mai ƙara baka shawara. Ka tuhumi Baraka. Ka tuhumi Baraka. Ka tuhume ta akan halin da take ciki. Bai kamata a ce mu ne ahalinta mu zuba mata ido muna kallon ta a wannan yanayin ba. A ce duk inda ta je sai ta lugu, telayi kamar ta yi marisa.
Ai ni Zuwaira ban san ya zan yi ba. Yarinyar nan ni dai tun tasowa ta da ita tun tana ƙanƙanuwa. Ban san ta da ciwon farfaɗiya ba. Ban san ta da aljanu ba. Amma ana zaune lafiya lau da yarinya sai ta yanke jiki ta faɗi. Na rasa gane me ke damunta.
Ai kai Zula dai ne dan dai baka cikin mata ne. Ai ni da nake zama nake cuɗanya da mata wannan ba wani abu ba ne ba. Kaga amara amaran unguwan nan haka zaka ga mace ta shigo tana wannan luɗin. Ai ka ma san su waɗanda suke ɗan shishigo mana nan gidan su ɗan gaida mu. Haka ga ta yi lu sai dai mu taro ta muna sannu sannu.
To ita amarya ce, ita me ya haɗa ta da ciwon amare?
Ayo ai kai ne kake cewa wai kai ba me take ba, ba me take yi ba, ko kuma ga cutar take damunta. Ni kuma na san wannan ai ba wani abu ba ne ba. Muna gani, mun saba gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zula dai ne. Ba fa magana kai ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole ne ka zauna da Baraka ka sa ta a gaba, ka isa da ita kuma ta fi shayin maganarka. Duk da cewa ba lallai ta gaya maka gaskiya ko ta ce wani abu, amma idan ka ajiye ta za ka ji ɗan ƙarƙashin gaskiya ko yaya za ka ji ƙishin ƙishin. Ka ga yarinyar nan haka jiya ta shigo da leda danƙam da magani.
Abin da duka shuka to shi ne.
Kuma ka gani bata tambaye ni kuɗi ba. Kai baka da kuɗi, ita bata da kuɗi, ni kuma da nake samu a gurin yayana da zan iya ɗan kalatar wani abu in bata. Bata tambaye ni ba, haka ta shigo gidan nan niki niki da magani, wa ya bata, a ina ta samu, ya aka yi ta samu, ni ma ban sani ba.
To wai yanzu misali haka kawai mutum zai sai mata magani ko ya bata kuɗi ne?
Yau ba mace bace. Budurwa ce fa. Ni yanzu ka gani ɗin nan wa zai ɗau magani ya bani? Ya san cewa an aure ni an killace ni, ai sai dai ka je ka lalubo duk yanda za ka kai dakon ka ɗora dila a ka.
Haka abin yi? Zuwaira? Zuwaira ne ma kike ki samun hawan jini fa?
Zula daini.
Zuwaira.
Zula daini. Duk da cewa Baraka ƙanwarka ce, amma amanar Zuwaira tana hannunka. Kuma idan ka ci amanarta, Allah ba zai bakka ba. Allah ba zai bakka ba, zai kama ka da laifi dumu-dumu a kanta. Saboda haka dole ne ka san abin yi. Ka zauna da Baraka ka tantance.
Wallahi Zuwaira, ina mai tabbatar miki wata ran yadda take lu ta faɗi a nan zaki ga nanke jikina faɗi. Saboda ban san ina zan sa kaina ba. Wannan lamarin ya make kai.
To Zula daini, ni kuma idan kai jiri ka faɗi in saka kaina a ina? Kai fa matsala ta da kai kenan. Idan ana gaya maka magana sai ka wani diriri ce ka gigice. Ka rinka zama namiji mana. Ah!
Wace nutsuwa?
Ai sai a ce mijina mai hauka ne.
To matan duk ba su suke sa mazan hauka ba, gashi ke da ita ne ma kuke kusa in zuci.
To yanzu dai ka fi son a rinka cewa mijinki mahaukaci ne, a rinka cewa Zula daini mai hauka ko? Zula daini mijin Zuwaira. Zula daini mai hauka. A'a, ni ba na son irin haka. Ni dai yanzu ka kwantar da hankalinka ka nutsu, ka zauna da bara.
Yo ina hankali zai kwanta? Ni ban san ma ina zan wai nan zan yi ne ko. Zuwaira.
Ni fa gaskiya ka daina min irin haka sai ka ɗaga min hankali. Ka nutsu mana. A'a, ka nutsu.
Zuwaira. Akwai matsala.
Zula daini, ka nutsu mana. Idan ina tare da kai ba ka da nutsuwa, ni ta yaya zan zauna da kai? Ai sai a ce mijina ya zauce.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Daga sallah sai bacci. Bismillahi. To kifiyar Allah daga yin sallah kuma sai bacci?
Wallahi na ida da sallan kawai sai na ɗan kishin gida.
Ya yi kyau.
Shi dai so halitta ne.
A kwana hantsi kenan ko sammako sai mummuna. In ce ku je min addu'a.
Sosai ma.
Yawwa. Ai na san zai wahala a zare ni daga cikin addu'arki. Ni ne ma farko. A Islam na wani tunani bayan na tafi masallaci. Gaskiya ya kamata ki je gida, ki je ki ga. Dalili na shi ne, kin ga tun lokacin da kika gudu kika dawo na tabbata tana cikin damuwa, tana cikin fushi. A matsayinta na uwa ba ma buƙatar fushinta. Tunda Allah ya sa kin dawo kin bambance tsakanin tsakuwa da tsaba. Yanzu ba ni da wani damuwa, ba ni da wani tarnaƙi. Na san in kin je hakan ba zai haifar da wata sabuwar damuwa ba.
Gaskiya ni ina jin kunya.
To ya zaki? Ai uwa ce. Dole a je gurinta. Muna da buƙatar ku sasanta. Kuma zan miki addu'a. Ko me za ta yi miki? Ki kwantar da ranki. Kuma ki tuna cewa ina son ki. Da haka wannan abin kaɗai na san insha Allahu ya isa ya mantar da ke ko da me za ta ce da ke.
To shi kenan.
Ko ba komai idan kin je za ki tabbatar mata da cewa akwai bambanci tsakanin masoyi da kuma mai kuɗi. To yau za ki je ko sai gobe?
Sai gobe. Yanzu dai tashi mu fara shiga ciki ka ci abinci ko in kawo maka naka. Saboda na ga waidan ya fi daɗi.
Nan ya fi sanyi-sanyi, don haka a kawo min nan in murmushe shi.
To shi kenan.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya. Duk mai shiga tsakanin masoya shi zai sha kunya. Duk tsananin wuya da daɗi su dai kam sun shirya. Ƙyale su kawai su gina soyayya ta su da
To kuma sallah ake a ban ɗaki banda abin ki ga mayafi a hannuna ba?
Na
Ya za a ki ce ma ina za na Amira kina gida yau da gobe kwana da kwanaki. Ai kwatance za ki min inda Yusha'u yake in tafi in je in same shi.
Haba, haba umma. Ai babu girma, ki kwantar da hankalinki, yanda ya kawo ni haka zai zo ya ɗauki ni. Ya za a yi ki je ofis ɗinsa? A ba ai ni kin zubar min da mutunci na.
Ai wallahi bari in gaya miki Amira, yau dole ne ki kwatanta min ofis ɗin shi in je in same shi. A'a, ke babu fazancen wani girma a gurina ni na in je ofis in same shi. Bari in baki labari in biki sani ba, in kuma kin sani ki ƙara sani.
Yar uwarki Islam da kafan nan tawa na taka na je na karɓo takardar ta saki, na je na saka mijinta a gaba na ce dole sai ya rubuta min takardar saki, ya kuma rubuta ya bani na kawo mata. To kuma me abin kunya a ciki? Ke da zani ma in je in ba da haƙuri biko fa zani na karɓo takardar saki ma bare biko kwatanta min in tafi.
Ni fa gaskiya Umma ba zan iya gaya miki ofis ɗin shi ba, haba. A'a.
To in ba za ki kwatanta min ba ki shiga gaba mu tafi. Ki je ki raka ni. Idan kuma ba haka ba ki kwatanta min. In ko ba za ki kwatanta ba na rantse da Allah zan miki abin da ban wa Islam ba ma shi zan miki yau. Wallahi ki kiyaye ni sai in tsine miki ni akan wannan auren.
Subhanallahi Umma, me ya zafi? Me ka tsinuwa? Ki je BF Suma, a can yake.
Na ina?
Na Zaria Road.
A nan yake ofis ɗinsa a BF Suma ɗin yake?
A nan yake, number 7 Khadija House.
Yanzu zan je. Yanzu zan je in bashi haƙuri in lallaɓo shi inda hali ma ni sai mu taho tare. In zo ya saka ki a gaba ya mai da ke, idan kuma ba hali sai in bashi haƙuri in ya ce ya haƙura ke in zo in sa ki a abin hawa mu tafi. Me? Aro motar ma ni sai in yi. Yo ƙarya a kaina aka fara sai in je in lallaɓi wani wanda na sani da motar sa ara mun motar a zo a ɗauke ki a ciki, ba dai shi ne ba dai kar a gan kin hau a daidaita to sai ki hau motar mu tafi. Ba komai na tafi sai na dawo.
Kwaɗayi to musan dai ya zamto mabuɗin wahala, mi nazari nan zuwa gaba zai jawo matsala. Abin da duka shuka to shi ne.